أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 19 ga watan 1 2025, daidai da 19 ga watan 7 1446. Za mu tashi babu sahawi, sujudu sahawi, cikin littafin Ishmawi. Wa sujudi sahawi, sujjadar rafkanwa. Rafkanwa a sallah shine ka yi abu bisa mantuwa, ko ka rage ko ka ƙara. To hukunce-hukuncen da za a yi don ka fita kunya sallah, ko?
Na'am.
Ko ba gama ne ba? A ce za ka iya zama bakanikenta, kana yin wani abu sai ka gyara. Wa sujudi sahawi, sujada rabkanwa, sajadatani, sujada biyu ake qabla salamihi, ba kafin sallama. Sujada biyu kafin sallama. In naqasa sunnatun mu'akkadatu, idan ka rage sunna mai ƙarfi. Kun gane ko?
Na'am.
Idan mutum ya rage sunna mai ƙarfi, sai i gyara ta da sujada biyu kafin sallama. Mana sai ka manta zaman tahiya na farko, ka rage ko? To in ka idar da sallah ka tsaf, kai zaman tahiya, saura abin da ya rage maka shine sallama. To tun da ka yi rage a sallah, sai ka sake yin sujada biyu kafin kai sallama, sai kai sallama. Ka gyara wancan zaman tahiyar da ka tsallake ba kai ba. Kun gane ko?
Na'am.
Da haka idan mutum ya rage a sallah, to zai yi sujada ne guda biyu kafin ya sallama. Duk abin da ka gane ka san ragi ne, to za ka yi sujada biyu kafin sallama. Ya tashahhadu lahuma, za ka yi sake yin tahiya, wa yusallimu minhuma, kuma ka sallame bayan ka yi sujada biyu, ka yi tahiya, ka yi salatin annabi. Tunda dama in ka gama tahiya kafin kai sallama sai ka yi salatin annabi. Kun gane ko?
Na'am.
Dole ne kafin kai sallama sai ka yi wa annabi salati a cikin sallarka. To in kai tahiya, kai salatin annabi kafin kai sallama, tunda ka yi rage a sallah, sai kai kabbara ka tafi sujada, sai ka ɗago, sai ka taka yin kabbara ka tafi sujada, sai ka ɗago, kuma sai ka sake yin tahiya, kuma sai kai sallama. Kuna ganewa?
Na'am.
Duk da ma wasu malaman suna ganin ba sai ka sake tahiyar ba. Wa in zada, idan kuma ƙari kai, ka yi sujada a maimakon kai biyu sai kai uku, ka yi ruku'u, ka ɗago daga ruku'u, a maimakon ka tafi sujada sai ka sake yin karatu, ka yi ƙari a sallah ko? To za ka yi sujada bayan sallama. Ita wannan sujada ba'adin, to ba za a yi ta ba sai bayan an sallame. In ka sallama, tunda ka yi ƙari a sallah, to bayan ka yi sallama kuma sai ka yi kabbara, sai ka tafi sujada, sai ka ɗago, sai ka sake yin kabbara ka tafi sujada, sai ka ɗago, sai ka yi sallama.
Kun gane ko?
Na'am.
Don haka idan kai ragi a sallah, sujada ƙabli. In kai ƙari a sallah, sujada ba'adi. To kuma wa in naqasa wa zada, to idan ka rage kuma ka ƙara, ka yi ragi kuma ka yi ƙari duk a sallah ɗaya, sajada ƙabla salamu, to za ka yi sujada ne kafin sallama, ƙabla salami. Li'annahu, saboda yugallibu, ko ba yugallibu ba ne?
Haka ne.
Janiban naqsi ala janibin ziyada. Ya ce ɓangaren ragi ya rinjayi ɓangaren ƙari, da haka ɓangaren ragin za a gyara, ba ɓangaren ƙari ba. Kuna ganewa ko?
Na'am.
To yanzu za a tantance ma wai a cikin sallah wacce gaɓace za ka yi mata sujjada, wacce ce ba za ka yi mata ba. Wasahi, mai rafkanwa, fi salatihi, a cikin sallarsa, ala salasati aqsami, yana ya kasu gida uku. Taratan, wani lokaci,
Na'am.
Yashu an naqasi fardin, za ka yi rafkanwa saboda ka rage farilla, ka rage karatun Fatiha, ka yi sujjada ɗaya ka manta ba kai ɗayar ba, ka yi ruku'u ka manta ba ka ɗago ba, ko kuma ka manta ba kai ruku'un ba ka saɓe. Duk wannan farilla ka rage ko?
Na'am.
Min fara'idi salatihi, daga cikin farillan sallah. Fala ya jubaru bi sujudi sahwi, to wannan farillar ba za ta gyaru da sujjadar rafkanuwa ba, ba za ka gyatta ta da sujjadar rafkanuwa ba. An gane ko?
Na'am.
Idan ka rage farilla ba a yi mata sujjadar rafkanuwa, saboda wannan sujjadar guda biyu ba za ta gyara ma wannan farillar da ka rage ba. Wala budda min al-ittiyani bihi, dole ne sai ka zo da wannan farilla. Idan kana cikin sallah sai ka tsaya, ka ce Allahu akbar, ka taso daga sujada, sai ka manta a hefa sujada ɗaya kai, to tafi direct ka kama hanya ka tafi sujada, ka je ka kai sujadar guda ɗaya, sannan ka taso ka ci gaba da karatu. In ya so sai kai sujada bayan sallama. Kun gane ko?
Na'am.
Idan kuma sai da ka ƙulla raka'ar sai ka tuno ai waccan raka'ar ta farko ba kai mata sujada ba, ɗaya ɗaya kai ba kai ɗaya ba, to tun da ka riga ka ƙulla wata raka'a ta biyu, to waccan raka'a ta farko ta yi kwandam, eh, ba za ka lissafa da ita ba, saboda akwai farilla. Ita farilla ba a gyara ta da rafkanwa, dole sai an zo da ita. Kun gane ko?
Na'am.
Da haka ku kula, dole ne idan mutum zai iya sanin ƙabli da ba'adi sai ya san farillai, ya san sunnoni, ya san mustahabai. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Idan baka san farilla ba, to in ka rage baka san wace ka rage ba. In baka san mustahabi ba, baka san wace ka rage ba. Kuma da farilla da sunna da mustahabi kowanne hukuncinsa daban a rafkanwa. Yanzu ba mun yi hukuncin sujada farilla ba? To in ka rage farilla dole sai ka zo da ita, sannan kai sujada ba. Wa in lam yazkur zalika, idan baka tuna cewa ai baka yi sujjada ɗaya a raka'a ba, hatta sallama, har kai sallama, waɗala kuma abin ya tsawo, ko alwala kamata ware, batalat salatuhu, sallah ta ɓaci.
Na'am.
Kun gane ko? Tunda ka yi tafiyar ka baka cika sallah ba, da haka ruku'u ne ka manta baka yi ba, ko sujjada ka manta baka yi ba, ko ka manta baka karanta Fatiha ba, he da ka sallame kuka je ana hira, he ka tuno, to ya ce batalat salatuhu, sallas ta ɓaci, wa yabtadi'uha, ya sake sabuwa. Kun gane ko? Amma idan a kusa ne, to sai ka ce wannan raka'ar da kai rafkanuwar babu ita a cikin lissafi, sai ka tashi ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka yi tahiya, ka yi sallama, shikenan sai ka yi sujada baɗi, shikenan ka gyara sallarka. In mutum ya tsaya ya nutsu, ya yi nutsu a cikin babun rafkanuwa, to babu yadda za a yi sallah ta yi masa gaddama, zai san yadda za a iya gyara ta. Kun gane ko? Da haka yanzu mun gane cewa in ka manta farilla to ba ta gyaruwa ko? Ita karayarta ba ta gyaruwa ko? Ba a yi mata ɗori, dole sai an je an zo da ita, sannan kuma a yi sujada ba. Wataratan, wani lokaci, yashu an fadilatin min fada'ili salatihi, zai rafkanwa a mustahabi daga cikin mustahabban sallah, kalqunuti, kaman alqunut. Idan ka manta alqunuti, ga wanda suke yin alqunuti bayan asuba, a sallan asuba, to ba za ka sake, ba za ka yi sujjadar rafkanwa ba in kai sallah ka ta ɓaci. Wa rabbana wa lakal hamdu, in ka manta rabbana wa lakal hamdu guda ɗaya, sau ɗaya ka manta baka faɗa ba, aw takbiratun wahida, ko ka manta baka faɗi kabbara ɗaya ba a sallah, ka manta baka ce Allahu akbar ba da zaka tafi ruku'u, ko ka manta baka ce Allahu akbar ba zaka tafi sujjada, wa shibhi zalika, da makamancin haka, fala sujuda alaihi, babu sujjada a kanka, fi shay'in min zalika, a ɗaya daga cikin wayannan abubuwa, ko tasbihi a cikin ruku'u, ko addu'a a cikin sujjada, ko rabbana wa lakal hamdu, ko Allahu akbar, in dai guda ɗaya ce ba abun bai yawa ba, to ba za ka yi sujjada ba. Fala sujuda alaihi fi shay'in min zalika, ba ka yi sujjada ba an kamanta mustahabi. Kun gane ko? Idan ka san mustahabi, to in ka rage shi a sallah, in ne ɗaya ne, to ba za ka yi masa sujjada ƙabli ba ko ba'di. An gane ko? Kaga kenan dole ne mutum ya bambance tsakanin farilla da sunna da mustahabai, ko don gyara sallarsa idan ta yi mara gaddama ko? Wa mata sajada, yanzu abin misali guda ɗaya, lokacin da aka kawo rediyo a ƙasar nan, aka kawo rediyo, rediyo ake ji, wanda yake gyaran rediyon, sai ka ga mutum ba wa yake tsammanin za a iya gyara rediyo bayan bature ne ya iyo ta daga ƙasar waje? Eh?
Na'am.
To amma bakaniken ya san yadda aka yi je samu ilimin gyaranta kuma ya zo yake gyara. Yanzu waya lokacin da ta zo ba tsoron ta ma ake ji ba?
Na'am.
Kaga yanzu wai ba wa ya yi face-face da ita, isan menene, isan menene, i gyara ta.
Gaskiya.
Kaga ai sanin ilimin gyaranta shi yasa ake gyara ta ko? To kuma sallah fa?
Dole ya nemi ilimin ta ita.
Kaga ba za a gyara ta da Da ka ba ko?
Da ka ba.
Ya kamata a ce duk wani musulmi a ƙasar nan, duk lokacin da sallah ta yi taimar gaddama, zai iya hawo kanta. Ko ba gama ne ba?
Na'am.
Amma yanzu kaga akwai mutanen da suke wa sallar su suke mata kiwon akuya. Ma'ana Ta sun ita akwai an ta fita, ai ta san hanyar gida ko? Da haka in ta kicace sun iya gyara ta. Amma wani sallar raƙumi ce, in ta tafi, to ta tafi kenan, bai san yadda za a iya gyara ta ba, ba zai gyara ta ba saboda bai karanta ba, ba zai gyara ta ba. Wa mata sajada li shay'in min zalika, a duk lokacin da ka manta mustahabi kuma kai sujjada saboda ka manta mustahabi, shine wa mata sajada, duk lokacin da yi sujjada li shay'in min zalika, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na mustahabi, qabla salamihi, in dai kafin sallama yayi saboda wai ya rage, batala salatuhu, sallarsa ta bashi, wa yabtadi'uha, ya sake sabuwa. Saboda shi mustahabi ba a yi masa, ba a yin sujada qabli ko, amma inda ba'adi yayi, to bayan ya sallama yayi ba'adi, sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma in dai yayi qabli, to sallarsa ta ɓaci, tunda yayi ƙari a sallah, bai kamata kuma ya hakan ba. Kun gane ko? Da haka mustahabi sai mu gane, in muka manta ba za mu sujjada qabli ko ba. Wa taratan, wani lokacin kuma, yasu an sunnatin min sunani salatihi, zai manta, zai rabkana ne akan sunna daga cikin sunnonin sallah, ka surati ma ummul qur'an, kaman surar da ake karantawa tare da Fatiha. To baka samu kayi Fatiha amma baka yi sura ba, sai ka rafka ne. Au takbirataini, ko kuma kabbara biyu, au tashahhudaini, ko kuma tahiya biyu, awul julus, ko zaman tahiya, lahuma, a gare su, wa ma ashba zalika, da makamancin haka, fa yasjudu lidhalika, to akan haka sai yi sujada. Kun gane ko?
Na'am.
Fa yasjudu lidhalika. Kun gane? Da haka sunna ake gyarawa, ake mata sujada ba a ko kabli. In ka manta sunna, to za ka yi sujada kabli. An gane ko?
Na'am.
In ka ƙara raka'a ɗaya, za ka yi sujada ba'adi. In ka ƙara sujada, za ka yi sujada ba'adi. Duk abin da yake ƙari ne, za ka yi sujada ba'adi. Fa yasjudu lidhalika wa ma ashba zalika, fa yasjudu lidhalika, da makamancin haka sai sujada akan haka. Kun gane ko?
Na'am.
Da haka akwai farillan sallah, su in ka manta su sai ka zo da su. Akwai kuma wanda in ka manta to sai ka sake sallah, shine kabbara haram. In ka higa sallah babu kabbara harama, to baka higa ba dama. Ko ka higa? Baka higa ba dama, a waje kake a dunguran ka. Wala ya futu sujudul ba'adi bin nisyan, sujjadar kanwa ta ba'adi baya wucewa dan kamanta. Wa yasjudu walau zakarahu ba'da shahrin min salatihi, zaka sujada koda bayan wata guda da sallah ka tuna. Idan kai raka'a biyar, kai sallah raka'a biyar, ka kai ƙari kenan ko? Ko ka ƙara sujjada a maimakon kai bi kai uku, kaga duk ƙari kai ko? To baka tuna ba he bayan wata guda he ka tuna cewa a ai sallar nan ta kwanakin bayan raka'a biyar kai, sai ka je ka sujjada bayan sallah. An gane ko? Eh, ba ta wucewa. Ita ko ƙabli, idan kai ka rage a sallah baka gyara ba, ka fita, sai ka tuna bayan alwala ta warware, to sai ka sake sabuwa. Amma in ka tuna a kusa, To za ka iya gyarawa kai sujada ba'adi ai ƙablin, sai kai ba'adi a maimakon ƙabli ɗin tunda ka riga ka sallame. Walau qadima sujudil ba'di, da za ka yi sujjada ba'adi ce ta kama ka kai ƙabli, au akara sujudil qabli, ko kuma ƙabli ce ta kama ka kai ba'adi, ma'ana ka gabatar da sujjada ba'adi ko ka jinkirtar da sujjada ƙabli, a jiza zalika, to ya wadatar. Ƙabli ce ta kama ka kawai ka manta kai sallama, sai kai ba'adi. Ba'adi ce ta kama ka sai ka manta kai ƙabli, shikenan.
Wata ta ɗauke wata kenan.
Eh.
Wata ta ɗauke wata kenan.
Eh. Wala tabtulu salatahu ala al-mashhur, sallarsa bata ɓaci ba. Kun gane ko? Dan haka abubuwan da yake cikin aikin sallah abu ne guda uku: ko kai rafkanwa a aiki, ko kai rafkanwa a zance, a magana. Rafkanwa a aiki shine mutumin da ya ƙara raka ɗaya, ko ya rage raka ɗaya, ko ya ƙara sujada, ko ya rage sujada, to zai kawo, in farilla ce zai kawo ta ko sannan ya ba'adi. In sunna ce kuwa zai yi ba'adi ba tare da ya kawo ta ba. Kun gane ko? Don haka aiki a sallah in dai na jinsin sallah ne, to za a yi masa sujada. Amma aikin da ba na jinsin sallah ba, to in yayi yawa yana ɓata sallah. Wannan aikin ne ba na jinsin sallah ba, kamar ka taka ɗaya biyu, kaga ba jinsin sallah ba ne. To amma in taku ne kai daga sahun baya zuwa sahun gaba, babu laifi. An gane ko? Amma taku ne yanzu kaga mutum yana, kana nafilan nan, kana nafila, sai kaga mutum yana nafila a gabanka, sai ya tahi, yana tahi he ba 1000. Gyaran murya za ka yi marar, ko kwa tahi za ka yi ka taka ɗaya biyu ka take ta? Eh.
Haɗe ta zan yi. In na ga wani ya ɗauka ma sai in gaya masa.
Eh, misali in gaskiya kake so, sai ka ci gaba da sallarka, saboda ai idan ya dawo zai ɗauka. Idan kuwa kaga wani zai ɗauka, sai kai mar gyaran murya, ko ba haka ba ne? Ya san ka gani.
Bata ɓaci ba.
Ba ta ɓaci ba, ba ta ɓaci ba. Ai ya ce shi gyaran murya saboda larura ai muku tafarin ko haka mai ahalar ya faɗa ko gyaran murya saboda larura ai muku tafarun, an gafarta. To sai ka ce he ki ɗauka. Kun gane ko? In ka tashi, in ka idar, sai ka ɗauka, sai ka je ka bai, ka ce ka da dubunka. Amma mutanen yanzu wani kana tafiya zai tafi ya je ya take ta ya ci gaba da sallah. In ya idar ya sa ta aljihu, in ka zo ya ce bai gani ba.
A yanzu ma wasu ba za su yi ba wannan. Wasu za su bayar.
Wasu za su bayar.
Ba a rasa masu kyau da ɗaya.
To idan kuma rafkanuwar a cikin magana ne, idan ka furta, in a karatu ka karanta, kana cikin karanta sura ka tashi ka fita daga cikin wata sura kai ga wata sura, baka da matsala. Amma kana cikin karatu, sai misali a ce kana cikin karatu, kana cikin qul huwallahu, sai ka koma iza ja, kana cikin iza ja sai ka koma sabbih isma rabbikal a'la, duk wannan indai alqur'ani ne ba komai. Amma kana cikin sallah sai ka ɗauko wani magana ka baya, akwai wani amar rabta, amar rabta ba ya rasa kuɗin kwano. Saboda haka sai Wata rana sai suka zo suna ana karatun sallah, ma'ana yana ya ja gaba yana limanci. Kawai bayan ya yi fatiha sai aka ja ce in ka buga kwano, saboda shi ne a zuciyarsa. To kaga ya yi shigo da wata magana ba, amma da rafkano ya shigo da ita ko kuma mamu suka tuntsire da dariya. Na dole ka tuntsire da dariya. Kaga mutum ya yi rafta ya yi jan kwano bai buga kwano ba, kuma a sallah yana cewa in ka buga kwano, kaga da matsala ko? To in maganan nan a cikin jinsin ta sallah take baka da matsala, amma in ba a cikin jinsin sallah take ba, in kai yawa to sallah ta ɓaci. Shi ma aikin idan a cikin jinsin sallah yake baka da matsala, amma in ba a cikin jinsin sallah yake ba to mai yawan yana da matsala. Kaman kaga kunama sai ka za ka iya kore ta, ai za ka iya doke ta in za ka iya, ko kaga wani abu zai cutar da kai za ka iya maganinsa. Amma in abun ya yi yawa har ka juya alƙibla baya, to sai ka sake sallah kuma. Wala tabtulu salatahu alal mashhur wa man lam yadri ma salla, wanda bai san ya rasa wai shin me ya sallata, a salasa raka'a uku yayi am isnani ko raka'a biyu, to ya zai iya fita daga cikin matsala? Kana cikin sallah ya kokonto ya zo wai raka'a biyu kai ko raka'a uku, fa innahu yabni ala al-aqal, sai ka gina sallar ka akan mafi karanta. In ka ce raka'a uku kai, to za ka fita har ka fita ba za ka samu nutsuwa ba ko? Amma an ka ce raka'a biyu kai, shikenan baka da wani tunani kuma akan sallar ka, yanzu ka tabbatar da cewa sallar ka daidai ce, tunda ka gina akan mafi karanci. Kana cewa uku kai ko huɗu, sai ka bata uku kai. Uku kai ko biyu, sai ka bata biyu kai. Biyu kai ko ɗaya, sai ka bata ɗaya kai. A shafa'i da wuturi kake ko a wuturin? A shafa'i kake ko a wuturi kake? Kana za ka yi shafa'i da wuturi kawai ka tsaye da ka tashi kake tunanin wai a raka'a biyun ƙarshe ta shafa'i kake ko a wuturin kake, ya za ka yi? Sai ka batta a shafa'in kake, sai ka taya ka wuturin ka, sai ka sujjada bayan sallah. An gane ko? Wa ya'ti bima shakka fihi, sai ya zo da abin da yake kokonto. Wa yasjudu ba'da salamihi, sai sujada bayan sallama. Malam ya ce wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To akwai tambaya a karatun?
Malam, ni tambaya ta nan shine kamar yadda shin wanne ne fi inganci da yin tashiyar ko kuma yin tashiyar?
A an ka munan malikiya ne suka ce sai ka yi tahiya, wasu kuma malaman suka ce ba sai ka yi ba, ba sai ka sake tahiya ba. Suna tunanin shin Annabi sallama da ya rafka wannan ya sake tahiya, tunda hira ka'a biye ta yi sallama da azhar.
Amma tun da Maliki muke ya kamata ya
Da ya raka'a biyu sai ya sallama. Da ya sallama, duk sahabbai kowa yana ganin bai kamata yi wa annabi ya ci gyaran annabi ba. Raka'a biyu dai aka yi, amma kowa ya kasa yin magana duk masallacin saboda kwarjini da martaba irin ta annabi. Ba wanda kuma kowa bai tahi ba. Annabi ya tahi ya koma gefe ma ya dafa itace. Sai wani ne ana ce masa Zulyadaini, sai ce ya Rasulallah, wai an rage sallah ne ko kuma mantawa kake? Mantawa kai, saboda kowa tunani yake yi wataƙila amar wahayi an rage sallah ta koma biyu.
Ta koma raka'a biyu
To dama shi ya kawo kuma.
Wasu kuma masu gaggawar ma sun fara fita daga masallaci suna cewa kai an rage sallah ba ta koma biyu.
An samu sauƙi.
Sai wani ya zo ya ce ya Rasulallah, ka rage ne, an rage ne ko mantawa ka? Ya ce ban manta ba, ba a rage ba. Sai ce a a ai ko ya Rasulallah an yi ɗaya daga ciki.
To.
Sai annabi ya tambayi mamu ya ce wai haka ne? Suka ce eh haka ne, raka'a biyu aka. Sai annabi ya taso Sai ya zo sai ya kabbara, sai aka ci ko raka'a biyu, sannan ya sallama, sannan sai aka yi sujada ba'di. Tunda kaga sallah guda ɗaya ce an mata sallama biyu, kuma an yi zance ko? An yi sallama a tsakiyar sallah, an yi zance, don haka sai aka kawo raka'a biyu, sannan aka yi sallama, aka yi tahiya, aka sallame. Wata rana ma an yi raka'a uku, Annabi sallama al'asar sai ya raka'a uku, kuma yana idar da sallah ya shiga gida, kowa a masallacin bai tahi ba, suna zaune. Sai ya dawo, sai ya ce a sai suka ce Rasulullahi, muka ganka haka. Ya ce me faru? Sai ce ai sallar na raka uku aka. Sai tambaye su haka ne? Suka ce eh haka ne. Sai ta so ya zo ciko ɗayar, ya yi sujada ba da salami. Wata rana kuma sai raka'a biyar, sai aka ce Rasulullahi, raka'a biyar kai, sai yi sujada ba da salami. Kaga hi ba a ciko raka'a ɗin ba ko, tunda ƙari aka yi. Wata rana kuma an yi raka'a biyu, a maimakon ya zauna sai ya miƙe, sai suka yi ma tasbihi, sai ya ƙaro raka'a biyu, sai a maimakon ya sallama sai suka ga ya sujada biyu kafin ya sallama. To duk wayannan abubuwa guda biyar ne, hadisin guda biyar ne wanda ya tabbatar da cewa Annabi sallama an yi rafkanwa, ya rafkanwa. Shi yasa yake cewa da sahabbai shi ba mantawa yake ba, Allah madaukakin sarki yana mantar da shi ne don ya koya yadda za a yi. An gane ko? Yana da ba dan ya yi rafkanuwar ba, ai mu in muka yi rafkanuwar rafkanewa za mu. Ka gani? Musamman a wannan marar ai ana rafkanuwa ko ba ai? Ko da yake ai bai zama lallai a rafkanuwar ba. Eh.
To malam, kuma kamar wannan bar'adin, in ka manta ba da an ce in kai nan da wata tsawon wata guda, in ka tashi in ka zo za ka san kusan da ko iya ita za ka tashi.
Kawai zauna za ka yi kai kabbara kai sujada. Kawai kai sallame kai tafiyar ka in kana da Allah.
Kenan malam, arha kawai.
An samu araha kenan.
Kamar malam, ina nafila kuma ina raka'a biyu na ta shi, amma sai na manta ban yi sallama ba, sai na miƙe sake dawo.
Eh, wannan in nafila ce ba komai, amma in farilla ce da komai. In nafila ce, in ka asirta inda ake bayyanawa ko ka bayyana ai inda ake asirta ba, babu sujada kanka tunda nafila ce. Amma farilla in ka asirta inda ake bayyanawa ko ka bayyana inda ake asirtawa, sai ka yi sujada ƙabli ko baɗi. Sai mu tsaya nan ko? Ana samu a ciki. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Baka danna ba.
Dannawa. Ta tsaya?